Zan dan koma akan hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe da Shehu Sharu ya cika a wannan maulidi mai albarka, shine janyo hankali da shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya ba mu umarni cewa adibu auladakum ala sasasin nabiyikum wa hubbu ahlul bait wal qira'atul qur'an. A wannan hadisi idan muka ɗauke shi kacokan, an ka kawo shi a makarantar maulidi, ka gama maulidi. Kamar yadda dokta ya faɗa, hubbi nabiyikum aka ce mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu su san shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sanin shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka faɗa, shine mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu su san cewar wannan shugaba da Allah subhanahu wataala ya bamu, kamar yadda dokta ya faɗa, Allah ya ɗaukaka shi duk inda kake tunanin wata mu'jiza da wani hali, to Allah ya ɗaukaka shi, ya kai shi abin da bature yake cewa supreme level na duk wani abin da kake tunani. Idan ka duba harkar mu'amala ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk inda za ka yi tunanin wani wanda yake da mu'amala a dukkan wata halitta, duk wani mutum da za ka taɓa tunani mai mu'amala, to idan ka kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kai kololuwa. Na taɓa jin malamai sun ce wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama yana zuwa yi huɗuba a duk ranar Juma'a. Duk ran da ya zo wannan huɗuba kuma akwai wani Bayahudi ko in kafiri a kusa da gurin, shi kuma a wannan ranar sai ya sa kiɗa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba, shi kuma ba abin da yake sai sa kiɗa, sai sa kiɗa, har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sauka daga mumbar. Wata rana sai aka yi sa'a. Sa'a da aka yi shine sai ya laifi, sai mahukunta suka kama shi suka ɗaure shi, aka ce shi tara kamar ta misalin ₦10,000, shi kuma ba shi da abin da zai biya. Juma'a ta dawo, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo yana huɗuba, ya ji guri shiru. Wata juma'a ta dawo, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya huɗuba, ya ji shiru. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutanen wajen, ya ce, "Ya na ji shiru? Wancan sati ban ji an yi kiɗa ba, wannan ma ban ji kiɗa ba, menene yake faruwa?" Sai aka ce, "Ai ya Rasulullahi, wannan mutumin ya yi laifi, an kama shi kuma an ci shi tara ta misali kamar 10,000." To inda za a nuna maka cewar mu'amala ta shugaba sallallahu alaihi wasallam ta kai kololuwa, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ga 20,000 na wancan lokacin, 10,000 a je a biya masa, 10,000 kuma a bashi da jari. Tare da aka yi masa 10,000, gashi a je a biya mishi 10,000, 10,000 kuma a bashi da jari. Aka je aka samu wannan mutum a gidan kaso, aka ce, "To ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake huɗu ba kake sa masa kiɗa, shine ya fanshe ka da wannan 10,000, ga kuma 10,000 ya ce gashi ka je ka jajari." To kaga yana fitowa daga gidan katso, yana tahowa ya zo ya gurfana a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." To wannan da an nuna maka cewar mu'amala ina ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zakir abin da yake raɗa min cewar inda shi ne, to da ba zai bashi wannan 10,000 ba. Kuma na tabbata a wannan yanayin zamani zai yi wa ya ka samu wanda zai maka haka, ka zo ka bi shi da kyakkyawan nufi, kai masa wani abu wanda zai ji daɗi. Amma saboda mu'amala ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fanshe shi da 10,000, ya bashi kuma 10,000, ya ce gashi na ajiye da jari.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin wannan tarbiyya ake so mu ba 'ya'yanmu, mu nuna musu cewar mu'amala ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ce kololuwa. Mu tarbiyyantar da su duk yanayin da suka shiga, a duk inda suka je, to sai su tunano cewar ko a gida, ko a makaranta, ko a wajen maulidi, sun ji an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine yafi kowa mu'amala, ga kuma irin mu'amalolinsa. Wata rana wani balaraban kawai ya zo masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya tsilala fitsari a tsakiyar masallacin. Ga Sayyidina Aliyu, ga Sayyidina Abubakar, ga sauran sahabbai, kai ga ma Khalid bin Walid, babban barde na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Aka zaro takobi, sai Aliyu da ya zaro takobi zai fulle kanshi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙyale shi, ya ce a ɗebo ruwa a zuba. Aka ɗebo ruwa aka zuba. Sannan sai ya zawo, sai ya kirawo shi, ya zauna kusa da shi, sai ce, "A gidanka kana da gida?" Ya ce, "Ina da gida." Ya ce, "Kana da gurin da kake yin girki?" Ya ce, "Ina da shi."
Ya ce kana da gurin da kake ganin baƙi? Ya ce ina da shi. A gida ka ware komai inda za ka yi komai? Ce duk na ware ya Rasulullahi. Ya ce to nan masallaci ne, bautar Allah subhanahu wa ta'ala ake, babu abin da ake in ban da bautar Allah. Duk sanda ka zo nan bautar Allah kawai za ka yi. Duk sanda ka ji wani abu ya kama ka, to ka je ka nemi gurin da za ka yi shi. Da mu'amala ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ta shige shi, ta ratsa shi, ya ji an kirawo shi, an kwantar masa da hankali, an gaya masa magana mai daɗi, sai ya daga hannu ce, Ubangiji Allah, Allah ka mun rahama, Allah ka mun rahama, ya Rasulullah, kai ma Allah ya maka rahama, Allah ya maka rahama, ba ban da waɗancan.
Tare da hangen wancan sirati da ya
Wai ban da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar da sauran sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda sun ɗauko takobi za su kulle kanshi.
Ya gani da idonsa.
Kuma ya gani da kanshi. To amma saboda mu'amala ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya kwantar masa da hankali, ya kwantar masa da hankali, kuma aka gaya mashi duk inda ya je ya aje komai a muhallinsa. To kaga mu'amala ce nan irin ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. To idan muka yi sa'a muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu a irin wannan gwadabe, to sai muga cewa mun tashi a cikin al'umma wadda take son shugaba sallallahu alaihi wasallama, wadda take kwaikwayo. Idan kuma ka ɗauko ɗaya darasin na wannan hadisi na hubbu ahlul baiti, to wannan ma wani makaranta ne wanda inda dokta za a bashi lokaci sai ya yi awanni yana yin bayani akan wannan. Ga sha'irai, ga Sayyidi Harisu da sauran sha'irai a wannan fage na sanin ahlul baiti da tarbiyya akan sanin ahlul baiti. To wannan idan ka ba sha'irai wannan fagen, suna taka gudunmuwa mai gwabi a wannan ɓangaren. A cikin kasida ne za a gaya maka ahlul baiti, ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne su, da wane ne da wane ne. To sai nake ganin ma wannan gwadabe na ahlul baiti shine ya haɗe kawunan ɗariƙunan namu guda biyu. Saboda na Tijaniya kake yi, in ka biyo salsalar Abul Abbasi, za ka ga cewa tun daga magabatansa sai sun bi daga Sayyidina Hassan alaihi salatu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi kuma in ɗariƙar Ƙadiriya kake yi, idan ka biyo salsalar Sidi Abdulkadir Jilani, sai ta dire zuwa ga Sayyidina Hussein, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu anya ko ka ce kana son Hassan ba ka son Husaini? Yanzu a ce zakin kana da Hassan da Husaini, wani zo ya ce ina son Hassan din ba na son Husaini, anya za ka kalle shi? To ban yi zaton cewar ranar gobe kiyama wani zai tashi kalli shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, ina son Hassan amma ba na son Husaini. Na tabbatar na faɗin ba za ta kalle ka ba. Na tabbatar Sayyidina Aliyu ba zai kalle ka ba. To wannan idan muka duba ahlul baiti, waɗannan jikokin shugaba sallallahu alaihi wasallama su suka haɗa waɗannan ɗariƙun namu guda biyu. Dukkan wanda abin da za mu yi, za mu ga cewar mun haɗe a kan jikokin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ashe kaga akwai buƙatar mu yi amfani da kiran da Allah subhanahu wataala ya mana, wa tasmu bi amrillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu, mu tafiyar da harkokinmu gaba ɗaya. Idan muka bi wannan hanya, muka yarda cewar ahlul baitin nan mun haɗe a cikinta, kuma jikokin na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ahalin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma kai muka yi sa'a ƴaƴan muka tarbiyyantar da mu a wannan, muka tarbiyyantar su a wannan gwadabar, to za ka cewa ƴaƴan mu sun tashi ba za su kalli wani ahalin gida in ban da shigan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ɗaya na guda ta ƙarshe, karatun Alƙur'ani. Na tabbatar kafin a fara sai da aka gabatar da karatun Alƙur'ani, kuma watakila 'yan makaranta sun yi karatuttuka na Alƙur'ani kafin a zo ga wannan gaba. To mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu sai san cewar Alƙur'ani shine littafin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. San cewar Alƙur'ani shine littafin da ba a taɓa yin irin shi ba in ban da shi, kuma ba za a ƙara yin wani kamar sa ba. To a wannan ishara ce a gare mu. A duk tarihi, ga dokta nan, babu wani littafi a duniya da za ka iya haddace shi, ka haddace shi shidira bisa shidira, wasu ne bisa watsari, in ban da Alƙur'ani. Idan mutum yana so ya gwada, ya je ya ɗauki kowane irin littafi, ya yi ƙoƙari ya ce zai haddace shi.
Ba wai ma ka haddace ba, sannan kuma ka ce ka haddace sannan ka zo rubuta shi, saboda shi Alƙur'ani ko ka haddace shi, ai in ka zo gaban alaramma sai ka rubuta shi. A nan ne ma inda babu wata ke muna sane da irin kiskadi da ake fita da alarammomi za su fita bayan gari a baje Alƙur'ani, a kawo alluna, duk inda aka ga an yi kuskure a wasali ko kisra ko ɗigo, to Allah da sai an ci gyara. Me ake so a tabbatar shine a tabbatar da cewa Alƙur'ani an faɗe shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma dama Allah subhanahu wataala ya faɗa: "Nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Allah ya ce su mu ne muka saukar da wannan littafi kuma mu za mu kare. To mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu sun cewar Alƙur'ani babu wani wanda zai iya shiga cikin sa wani abu wanda ba a cikin sa yake ba. Na taɓa karanta wani tarihi, Yahudawa sun yi ƙoƙari, aka sa wata ƙungiya domin ta zo ta jarabta Alƙur'ani da Injila da Zabura. Kowace a je a rubuto ta, a je a sake mata kwaskwarima, a kawo ta kasuwa a sai a kirawo Injila ita ma a kawo ta, Larabawa masana Larabci su zo su canza abin da za su canza, su cire, su fito da sabuwa, su kai ta kasuwa a sai. Amma da aka zo kan Alƙur'ani, da suka kawo Alƙur'ani, suka ɗan cire wannan, suka cire wannan, suka cire wannan, aka yi sabo aka kai kasuwa, duk musulmin da ya daga sai ya wurgar da shi, saboda ya san ba Alƙur'ani ba ne. To kaga aya Allah subhanahu wataala ta tabbata. To sai mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu sun san cewar Alƙur'ani shine littafin da ba za a taɓa canja shi ba, yanda ya sauka haka ya zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah saka da alkhairi. Kira da zan yi na ƙarshe shine mu ji tsoron Allah, domin ɗabi'un nan namu guda biyu sun gina ne akan tsoron Allah subhanahu wataala. Dokta ya ba da misalai da dama na inda za mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar, bayan duk an gama shirya barade na shugaba sallallahu alaihi wasallam za a fita yaƙin Badar. Kafin yaƙin Badar din, kamar yadda malamai suka ce, an yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewar mu ne za mu ci wannan. An yi wa mu'mini albashir cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam shi zai yi nasara. To bayan an fito an zo an jera barade ga Sayyidina Aliyu da sauran sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, za a fita yaƙi. To sai suka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikin laifukan da suka yi masa, ya fito yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Sai da Abubakar ya zo ce: "Ya Rasulullahi, ai ka gaya mana cewa an maka bishara cewa mu muke da nasara, a ba mu izini kawai mutum mu je mu fada yaƙi." Kamar yadda cikin su shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Abubakar ya ce: "Ya Abubakar," ya ce, "wallahi baka san Allah ba." Ya ce Allah subhanahu ta'ala zai iya sawa gaba ɗaya wannan yaƙin a hallaka mu gaba ɗaya. To dalilin shine shi Allah subhanahu ta'ala abin da ya so shi yake yi. To shi sai ka san kimar Allah kuma ka san girman Allah, ka san cewar sai ka tsaya ka dogara da Allah kuma ka roƙe shi kuma ka cire komai a cikin zuciyarka, ya zama a cikin shi kaɗai kake gani. To idan ka sa wannan a cikin zuciyarka, sai ga duk abin da kake roƙa, domin ka dogara gare shi kuma shi ya isa maka. Ba zan tsawaita ba. Wannan maulidi Allah ya ƙara jaddada shi. Ahalin wannan gida, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Sauran gidajen mu, Ubangiji Allah ya ƙara albarkatar su. A Maulana Khalifa, Allah ya taimaka. Shugabannin wannan unguwa, Allah ya ƙara ɗaukaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alamin.